ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kewayo da mu wannan rana ta Juma'a dan ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke na watan azumi. Ranar da take ita ce ta 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 20 ga watan biyu miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2026. Kuma ga ma masallacin Kukadi mai albarka garin Misau, jihar Bauchi, don ci gaba da wannan tafsirin Alkur'ani. Muna fata Allah ka sa abin da muka faɗa ka ba mu ladansa, abin da muka ji Allah ya sa mu iya aiki da shi kuma Allah ka ba mu ladansa. Za mu tashi a cikin Suratul Baqara inda muka tsaya. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Tilka ummatun.
تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari ne game da annabinsa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Sanin kowa a cikin musulmai, Annabi Yaqubu wanda ya baro garinsu Kan'ana ya dawo garin ɗansa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam cikin garin Misra, inda Annabi Yusuf ya girmama shi da shi da ‘yan uwansa kamar yadda labari ya zo a cikin Suratu Yusuf. To Annabi Yaqubu annabin Allah ne, da ya zo ya tadda al'umma ta samu kanta a cikin wata matsala, mushirikai na ta shirka, sannan Banu Isra'ila Yahudawa su kuma suna ta Yahudanci, ba su yarda da addinin abin da ya zo da shi, addinin Annabi Ibrahim ba. Wannan shine dalilin da ya sa ya fara gyara daga cikin gida. Ya ce am, Allah ya ce am kuntum shuhada, shin ku mushirikan Larabawa na garin Misra a wancan lokaci da kuma Banu Isra'il Yahudawa, ko kun kasance kun hallara ne iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da alamun mutuwa suka zo ma Annabi Yaqub? Kuna nan ko mushrikan Larabawa? Kuna nan ko Banu Isra'ila? Iz qala li banihi, a lokacin da Annabi Yaqub ya ce ma 'ya'yansa, Ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta ma bayana? Qalu, suka ce, na'budu ilahaka, abin bautar ka dai kawai muke bautawa, wa ilaha aba'ika, za mu bauta ma Ubangiji abin bautan mahaifanka Ibrahim da Ismail da Yaqub, ilahan wahida, duk abin bauta guda ɗaya ne. Dukkanin annabawa gaba ɗayansu sun yi da'awa ne akan abu guda ɗaya, shine tauhidi. Kuma dukkanin annabawa tun daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowannensu akan addinin musulunci yake, sai dai shari'o'insu sun bambanta. Wa nahnu lahu muslimun, suka ce, inji ƴaƴan Annabi Yaqubu, suka ce mu dai mun miƙa wuya gare sa, wato ga Allah subhanahu wa ta'ala mun miƙa wuya. Kamar yadda na faɗa jiya, inda Annabi Ibrahim yake roƙon Allah ya su zamanto musulmai, sai na ce ba wai su zama musulman ba, musulman ne dama, tabbata akan musuluncin suke so. To saboda haka kalmar musulunci tana nuna ƙasƙantar da kai da miƙa wuya, kamar yadda ya zo a cikin wata sura, a wata aya, Allah ce walahu aslama man fis samawati wal ard.
وله أسلم من في السماوات والأرض كل له قانتون.
To Allah ya ce walahu aslama man fis samawati wal ard, gare sa ne suka miƙa wuya duka. Kaga a nan ba za a ce musulunci ba, dan mala'iku ba za ka zo ka ce mala'iku sun musulunta ba. A'a, Allah abin da ake nufi a nan walahu aslama man fis samawati wal ard, gare sa ne Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke sama da ƙasa suka miƙa wuya, kowa ya yarda, kamar yadda 'yan siyasa suka ce wai kowa ya bi. Allah ya ce to wannan bayani na annabin Allah Annabi Yakubu ga 'ya'yansa, wanda ya zama to abin kwaikwayo ga sauran annabawa har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce tilka ummatun, to kun ga wannan wata al'umma ce wacce ta wuce, laha ma kasabat, abin da ta aiwatar sakamakon sanata ne, walakum ma kasabtum, kuma sauran al'ummomi mabiya annabawa, a taƙaice mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da kuka aikata sakamakon sanaku ne. Wala tus'aluna, ba za a tambaye ku ba amma kanu ya'maluna, abin da suke aiwatarwa, abin da suke aiki, duk ba za a tambaye ku ba, kuma abin da kuka aikata ba za a tambaye su ba. Saboda haka in mutum ya zamanto mutumin kirki, don ya danganta da mutanen banza ko da mutumin banza, haka ba zai cutar da shi ba. Kamar yadda Saratu matar Fir'aun ta zamanto mutum mai kirki, amma ga mijinta na banza ne, amma haka bai cutar da addininta ba. Sannan in ka zamanto mutumin banza, in ka danganta da mutanen kirki, to hakan ba zai ɗaukaka ka ba, ba zai baka komai ba sai ka yi. Kamar yadda ɗan gidan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, shi Annabi Nuhu da matarsa da matar Annabi Lot, wa'inda Allah da kansa ya faɗa ya ce kanata tahta abdaini min ibad.
وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Jamil. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya buga misalin matar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da matar Annabi Lut alaihi salatu wasalam, wannan kanata tahta abdain min ibadina salihin, sun kasance suna ƙarƙashin auren bayina guda biyu salihai, Annabi Nuhu da Annabi Lut, matansu suka zama to ba ni kirki ba. Fa khanatahuma, sai matan suka yaudari mazansu kuma suna nan tare da su.
Haka bai hana musu shiga wuta ba. Allah ya ce qila adkhula nar ma'a dakhili. Saboda haka kana dan malam, sai a ce wa yaƙi halin malam, haka suke cewa ko wallahi wuta zaka tafi. Ko dan wane da dan shehi ne, a ce kai shehi, wannan shehi ne, kuma aka ce wannan dan shehi, sai shehin ya zama to bai yi abin da shehin yayi ba, to dan wuta zai tafi. Matar malam, baki abin da malam yayi ba, baki amsa, baki kai abin da ranke yake so, wuta zaki tafi. Saboda haka matukan ka zamanto mutumin banza, dangantakar ka da mutumin kirki ba zai maka amfani ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wani dogon hadisi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa wa anzir ashirataka al-aqrabin.
Na'am.
Wa anzir ashirataka al-aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa anzir ashirataka al-aqrabin. Ya ce danginka na kusa da kai ka zo ka tara su, kai musu gargaɗi, ka gaya musu Allah, ka gaya musu Allah shi kaɗai ne abin bauta, ka gaya musu gumakan da suke bautata ba abubuwan bauta ba ne ba, ba za su amfani su ba a duniya, ba za su amfane su a lahira ba. Annabi ya tara su yana kiransu ya bani Abdul Munafi ishtaru anfusakum min Allah la ughni ankum min Allah shay'a. Ya banu Abdul Muttalib ishtaru anfusakum min Allah la ughni ankum min Allah shay'a. Ya Safiya, ya Safiya, ya Safiya ammata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishtari nafsaki min Allah la ughni anki min Allah shay'a. Daga ƙarshe ya ce ya Fatimatu binti Muhammadin salini min mali mashiti la ughni anki min Allah shay'a. Haka manzon Allah ya faɗa, duk wanda suka dangance shi ya ce kowa ya yi ta kansa, kowa ya sayi kansa, kowa ya bautata ma Allah tsakaninsa da Allah, ya ce amma ni ba zan yi muku amfanin komai ba. Daga ƙarshe ya kira ƴarsa Fadima ya ce ya ke Fadima binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce Fadima, sai da ya danganta ta ce ‘yar gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ishtari nafsaki min Allah, nemi kanki a gurin Allah, sayi kanki a gurin Allah, bautata ma Allah, bi Allah. Ya ce salini min mali mashiti, in ina da dukiya zo ki tambaye ni zan ɗauka in baki. Sai ce amma la ughni anki min Allah shi'a, in baki bi Allah ba ba zan miki amfani komai ba. To saboda haka ga annabin Allah, Annabi Yakubu alaihi salatu wassalam, yana ya baniya, ya ku ƴaƴana, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautata ma baya? Ta kun ga haka ake so kowanne mutum ya zamanto da ƴaƴansa, ya kira su zuwa ga addinin Allah. Wannan wa'azi da muke yin sa, muna yin sa ne don kawunan mu. Abin da nake nufi don kawunan mu, ba mu tsira ba, ba mu ce mu tsirarru ba ne ba. Babu wani wanda yake wa'azi ya ce ani na tsira, babu shi. Ko kai kaga malam kana cewa shehi ne, shehi wane ne wane ne, banda Allah ba wanda ya san abin da yake faruwa. Abin da ake so ka zo kai ma iyalanka wa'azi, ƴaƴanka da matanka, ka nuna musu Allah, kullun zuciyarsu ta zamanto zuwa ga Allah subhanahu wata'ala take. Ba rayuwa irin ta yanzu ba, sai neman kuɗi, sai neman duniya, sai neman rayuwa, shike da sai holewa, kowa ya abin da yake so. Kaga an ci a gidanka an sha, an gina gida mai kyawu, an yi shimfiɗe shimfiɗe, an yi wakaka, an yi kallace kallace, an yi ko ba, duk ba shi ake nema ba, kowa lahira zai tafi. Duk lahira za mu tafi. Mu musulmi muna ibada ne don tafiya lahira. Jiya ina zo da wani labari, wani misali na zo da shi, wannan mutumin da yake jefa dutse a cikin kogi.
Wanda sai da ya ƙara jefa na ƙarshen sai ya gane ashe gwal ne. Ya ji haushi. Sai malamai suka fasara wannan labari, suka ce shagala shagala yayi, wannan duhun daren kamar shagala ne. To kamar kai ne yanzu, kai ma ka shagala ga ayyuka barkatai na addinin musulunci, sai ya zama to kawai banda neman duniya ba abin da ka sa a gaba. Ita kuma duniyar nan, wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ya ce da duniyar da lahira duk gaba ɗaya namu ne. In na Allah ne to nemi su a gurin Allah. In dai maganar arziki ne, neman kuɗi ne, neman dukiya ne, Allah sai da yi magana wajen aya 103 ko kuma sama da haka. Na gani wani malami ne, ba ni na ƙirga ba, yake faɗa wajen aya 103 Allah ya magana dukkan su gaba ɗaya ce inna Allaha huwar razzaqu. Ba haka yake ci ba? Wa batagu inda Allahir rizqa wa abudu wa batagu inda Allahir rizqa. Duk Allah ya ce arziki a nan sai shi yake bayar da shi, ya ba mu wanda ya ga dama, na yarzuqu man yasha, ko ba haka ya ce ba? Ya arzuta wanda ya ga dama, ya bar wanda ya ga dama. Duk hikima sai da kuma shine sai dalili. Wajen aya 100 da wani abu, amma shedan da aya guda ɗaya tak ya zo, manufa ɗaya ya zo, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, ita kadai ce. Shike da sai muka ɗauka cewa duk wannan ayoyin da Allah ya ce shike ba da arziki, sai muka yarda da maganar shedan cewa kawai tsoron talauci. Sai zama to da iyalanka, matanka da matanka duka gaba ɗaya kowa sai neman duniya. Ba haɗa shi da neman lahira ba, ba haɗa ka nemi duniya ba, amma a nemi lahira mana. Amma shi kenan sai ga mutum ya mai da hankali sa kawai sai dai duniya, shi dai a more, shi dai a more, shi dai ya ji daɗi. Jiya mun faɗa, duk abin da ka tara shi a duniya tafiya za ka bar shi, ko menene shi. In mulki ne kake takama da shi, sai ka mutu wani ya zo ya hau, ya fi ka izza, ya fi ka faɗa aji, ya fi ka barazana, ya fi ka kwarji, sai dai in ka bi Allah wajen mulki. To saboda haka ga annabin Allah, annabi Yaqubu alaihi salatu wa salam, yadda yake ce ma ƴaƴansa, ya ce me za ku bauta ma bayana? Bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wani malami ana ce masa Abu Ishaq ash-Shirazi, babban malami ne, faqih ash-Shafi'i, ba Shafi'i ne, masaba Shafi'i yake ne, wanda ya yi wafati shekara 393. Kun ga a cikin shekara 400 bakwai ne kawai suka saura. Wato ya mutu tun wancan kenan. Kun ga kenan yanzu ya fi shekara 1000 da mutuwa wannan malamin ya fi to an ce daga hijib, daga ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duniya, da manzon Allah ya wafati ba duniya, shi aka haife shi daga baya, bayan na shekara 400 yayi ba shekara 7 a ciki. Kun ga shi kenan yanzu kuma gashi mana shekara ta 1440 da wani abu. Da ɗan malami ne ya fi shekara 1000 da mutuwa. Shi ne yake ba da labari a Shirazi, ya ce wata rana ni da mahaifina sai ga mu ina yaro an ɗaure mu a kurkuku. Watakila ko a da'awa ne, dalilin da'awa ne, wa'azi ne ko menene aka ɗaure su, amma dai ban tadda wani labarin mai yasa ba. Ya ce ina yaro shi kenan sai muka tashi a cikin kurkuku, a prison, gidan kurkuku, da daddare kullum sai mu tashi mu kama sallah. Ina bin babana muna ta sallah, muna sallah, muna sallah. Ranar nan sai na ɗaga kaina sai na kallaci babana na ce, oh, na ce kullum muka zo sallah muke yi, mu yi ta sallah, mu yi ta sallah, amma ƴan kurkuku na ko mutum ɗaya ba wanda ya tashi ya yi raka'a biyu, sai barci suke yi. To kun ga baba dan ya karanta da ɗansa suna kurkuku fa, sai ya ce masa, kai yaro, ya ce ina ma baka tashi kai wannan sallar ba. Ya ce yanzu ba za ka tunanin kai Allah ne ya karamta ka ba? Girmamawa ce, kafi wani ne, wa kafi a cikin mutane? Wa kafi kyau? Wa kafi arziki? Wa kafi kyakkyawan hali? Wa kafi ƙarfi? Wa kafi kaza? Duk ya dinga ƙirga masa. Ya ce Allah da maka karamci ya taimake ka, ka tashi kake sallah kuma ka dinga aibata wani mutum. Ya ce sallah ka ya maka amfani ba. Ya ce masa dukkanin zukata ga baki ɗayanta tana yatsun Ubangiji ne, yana juya su yadda ya ga dama. Ya ce kifcin ido Allah in ya ga dama sai ya juya ka kamar zan ka zama kamar yan prison, su kuma zama kamar ka. Abin a hannun Allah yake. Ya ce masa Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ma Allah cewa yayi walaula an sabbatnaka.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Ya isa. Ya ce Allah ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce walaula an sabbata ka, ba dan da kai annabi muka tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, kai kusa kai ma ka karkata zuwa gare su wani abu dan kankani. Ya ce to in dai an gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, me yasa zaka dinga zargin mutane? Sai ya ce masa la tanzuril asi, la tanzuril asi nazar isti'la'in, la tanzuril asi, la tanzuril asi nazar isti'la. Yace daga yau in ka ga mutum yana sabo, kar ka zo ka dinga kallon sa kana ganin wai ka kafi shi, har ka dinga takama kana cewa ni wane ne, ni wane ne. Yace abin da ya kamata ka yi, ka yi masa addu'a, ka ce shi ma Allah ya gyara shi. Yanda Allah ya zaɓe ka ba ka bi shi ba, ya ɗora ka, kake sallah, kake azumi, kake ibada, kake sadaka, kake zakka, kake haji, kake duk abubuwan da Allah yake so. Ya ce to menene zaka zo ka kallon mai sabo kuma kana masa nazarar stila? Ba haka mutane suke bayyana. Kana dan ustazin ka shike sai ka dai gani kowa ba na kirki ba ne ba, sai ka dai gani kamar kai dan aljanna ne. Waye ga maka? Inna Allaha yaqulu bainal mar'i wa qalbi. Allah na sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Abin a hannun Allah yake. In Allah ya riga ya baka, ya yarda da kai, ya ce ka yi duk abin da kai sa ka yi ka yi, sa ka yi ka yi, sallar da kake sa ka yi ka yi. Kuma sannan ina karanta wannan labari sai ga labarin Umar ɗan gidan Abdul Aziz. Sai ya ce salafu salih, magabatanmu gabaki ɗayansu, dan suna salloli na farilla, dan suna yin lafuloli rawatib da sauran lafuloli wanda suke ta yi, da azumi na farilla da sauran azumomi na lafula, dan suna yi, ya ce salafu salih ba sa dogara da wannan su ɗauka. Yace ba su dogaro da wannan. Yace ƙoƙari suke suga sun kame bakin su daga aibata wani. Yace dukkan su gaba da haka suke. Yace ƙoƙari, inji Umar dan gidan Abdul Aziz, ya ce magabatan mu sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'in, ya ce ba su dogaro don yana yawan sallah, yana lafuloli, yana azumin Alhamis da Litinin, da azumi uku a cikin kowane wata, da azumomi da ake yi na lafula. Yace su ba sa dogaro da su, suna dogaro da kame bakinsu daga barin aibata wani mutum, gulma yi da mutum, tsegumi, annamimanci, munafurci, hasada, neman tada hankali a unguwa, neman cin mutuncin wani don kafi shi. Ya ce su abin da suke so su kare kawo da suke nan. Amma sallarka da azumominka da kake na farillu da lafilolinka da kake duka gaba ɗaya, in baka yi sa a ranar gobe alƙiyama bashi zaka biya da su. Wannan kayan biyan bashi ne, kaya ne na biyan bashi. Ranar gobe alkiyama kayan biyan bashi ne. Ya zo a cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin sahabbansa ya ce atadaruna mal muflisu? Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Qala innal muflisa min ummati man yati yawm al qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad shatama hadha wa qazafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, fa in faniyat qabla an yaqdi ma alayhi ukhiza min khatayahum faturiha fi nari. A wata riwaya ya ce fa in faniyat qabla an yaqdi ma alayhi ukhiza min sayyi'atihim faturihat alayhi summa turiha fi nari. Kun ga wannan hadisi, kullum malamanmu suna ta karantar da mu shi don mu tsaya mu kula da shi. Hadisin farkon sa annabi ne su tambaye sahabban sai ce wai shin kun san tantirin matsiyaci kuwa? In an ce tantirin matsiyaci, wanda bai da kotaro, bai da komai.
In an ce al-muflisu a cikin Larabci, wanda ake ce masa al-muflis, wanda aka masa fallasa, fallashashe, wanda bashi ya masa yawa, aka kai shi kotu. Da aka je kotu sai aka kuɗin da yake da shi ba zai iya biya masa bashin ba, aka yi karo karo, kai a baka kaza, kai a baka kaza, kai a baka kaza. Ya zauna bashi da gida, bashi da gona, bashi da ko sisin kobo. Shine suka ci al-muflis, wanda aka masa warwaso. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, ya ce sun san wanda aka masa warwaso kuwa? Suka ce a mun sani. Ka gani ba sai Allahu wa rasuluhu alamu, sai suka ce a mun sani. Ya ce masu to wane ne tantirin matsiyaci wanda aka yi masa warwaso? Ai kowa san warwaso ko? Wanda aka wawashe dukiyarsa. Kun san shi? Suka ce mun sani. Sai ce waye? Sai suka ce wanda bai da tabba man la dirhama lahu wala mata, wanda bai da sisin kwabo, sannan bai da wani kaya wanda za a zo a ce an saida wani ya gani. Sai ce a'a. Sai ce innal muflisa min ummati, ni kan tantirin matsiyaci fallasashe wanda aka yi masa warwaso a cikin al'umma ta shine man yati yawmal qiyama, wanda zai zo ranar gobe alqiyama bi salatin, sallar yayi ta farilla, yayi rawatib nafiloli na biye, yayi nafiloli na lafula, yayi azumi na wajibi, sannan yayi azumi na lafula, amma wa yati yawmal qiyamati, zai zo wa yati yawmal qiyama, wa yati kacce ta mahaza, ya zagi wannan, ya zazzagi wanda ya ga dama ya zaga. Ai wani dan iska ne, wallahi ni ban san wani dan iska ba ne, kai gana ganin kamar da gangan ne. Ba mala'iku da ko gansu masu rubutu ta wajen daman ka suna zaune, a wajen dama ta akwai mala'ika yanzu yana zaune, wajen hagu na akwai mala'ika, wajen daman alarama, wannan mala'ikan da muka haɗa jiki da alarama ban matse shi ba, suna nan a zaune yana ji. Rubutawa suke, kiraman katibin.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allah ya ce mala'ikun nan kiraman katibin masu karamci ne marubuta. Aikin su rubutu, sakatarori ne Allah ya ajiye su a gefen kowa. Ya'lamuna ma taf'aluna, su duk abin da ka aiwatar kai aiki sun sani, amma ba san abin da yake cikin zuciya ba. Sannan babu ruwansu da rubuta wani abin da ka faɗa da bakinka, ba shi suke amfani da shi ba. Abin da mana su ya'lamuna ma taf'alu, kiraman katibin, haka ne ko? Su wannan mala'ikun kiraman katibin ya alamuna ma taf'alun, in ka yi aiki, in ka yi tafiya, ka je masallaci, ka taka kafarka, ka tafi, suna rubuta lada. In ka dawo, wata suna karkade maka zunubai. In ka dawo haka, in ka tafi kasuwa, in ka yi kaza kaza. Amma Allah subhanahu wata'ala shi ne ke da burgame mazubin niyya a hannun Allah yake, babu wanda ya san shi sai Allah. Shine alimun bi zati sudur. Akwai wasu mala'iku su kuma ma yalfizu min qawlin.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Su kuma waɗannan mala'iku ma yalfizu min qawlin, babu wani qawli ya zo da nakira, ma ya an nakira fi siyaqin naf, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta su kuma sai sun rubuta su wa mala'iku, sai sun rubuta. Wallahi a ji tsoron gulma. In ka ce kai, sai ya rubuta kai. In ka ce wash, ba ruwan mala'ika, sai ya rubuta wash. Allah ne sa abin da yake cikin zuciyarka. Me yasa kace kash? Me yasa kace wai? Allah ne ya sani. To wannan hadisi abin da ya ce wa ya'ti qad shatama haza, ya zo ya zagi wannan, wa qazafa haza, yayi ma wannan kazafi, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wa'annan. A yau ya ci dukiyar mutane ke ta hanyar haram. Yau mutane sun ɗauka ma yau kai ka ce ma haram halaliya ce. Ya ci alan nasi zamanun la yubali mar ma akhadha amin halalin amin haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai zo wa mutane, zaka ga mutum babu ruwansa, shi dai inda dukiya ta zo kawai. Yau hatta aure, in kana da ya so kake a samu wani tantirin barawo ka aura mar, so kake ka samu wani azzalumi wanda kai da kanka ka san zalunci yake, dukiyarsa ta zalunci ne, so kake ka aura masa, wai ta yi sa'a. To za a je lahira, in ta yi sa'a za ka gane.
Sai an je ranar gobe alkiyama, in ta yi sa'ar yadda kake tunani, to sai ka ji Allah shi zai gaya maka haka. To shine a hadisin ya ce wa akala mala haza wa safaka da haza, ya zubar da jinin wayannan, wa daraba haza, ya daki wannan, har kowane ne. Wallahi ina gaya muku, wannan al'amari akwai abin tsoro a cikinsa. Wannan hisabi Allah baya rage komai, ba zai rage komai ba, Allah baya rage komai. Ranar gobe alkiyama sai an yi tinke. Allah zai sa a zo a yi maka layi, layi za a yi maka ranar gobe alkiyama. Wanda yake gaba kusa da kai, ka zage shi, ka yi masa gulma, sai a ɗau sallolin ka farillu karɓaɓɓu sai a biya shi. Wancan ma shi ma ya fita, wani ya shigo, sallolin ka farillu su ƙare, a shigo lafiloli su ma su ƙare, a shigo azumi ya ƙare, aikin haji ya ƙare, zakka ta ƙare, biyayya ma iyaye ya ƙare, zaman lafiya, san dangi, alheri, kyauta, sadaka, duk gaba ɗaya sai sun ƙare. Layi bai ƙare ba akan layi. Mala'iku sai su gaya wa Allah su ce to wannan fa duk abin da ya na alkhairi gaba ɗaya an biya bashi, babu saura. Shine fa in faniyat qabla an yaqdi ma al, in ya komai ya ƙare tun bai biya ba, sai Allah sai ya ce mutu ukhiza min khatayahum, aje a dinga ɗauko laifukansu kuma ana biya laifukansu. To wanda yake kan layi sai a ce to shi ya yi zina lokaci kaza, alhakin kaza ne, daidai da kan abin da ka cuce, sai a ɗauko wannan laifin zina sai a ɗora maka. Ya yi sata, laifi kaza ne, sai a ɗauko sai a ɗora maka, to fita, shi ma an biya shi. To wani ma ya zo, laifukan za a ɗauko a ta ɗora maka, sai gaba ɗaya an maka warwaso, aikin da kai na farilla duk ya ƙare. Sun makura fin nari, sai Allah ya ce mala'iku ku wurga shi a cikin wutar jahannama. Da a nan ake sallar juma'a da kai. Abin da ban tsoro, dole sai ana gaya mana, mu gaya mana ake yi, ba wai mu ma malamai ba ne ku ce a malamai ba, mu ma gaya mana ake, malaman mu ne suka gaya mana. Wallahi lahira na akwai abin tsoro a cikin ta. Kar ka zo ka dogara da haka, sai sharri ne irin na shedan. Sharri ne irin na shedan ya sa mutane a cikin barci. Wani malami yake cewa misalin shagala, yadda shagala take, kamar mutum ne yana mafarki, yana barci, sai ya mafarki, ya ga wancan, ya ga watakila lambu, ya ga gidaje, ya ga menene a cikin mafarki, amma ya shagala, barcin ya shagala da shi, ba zai iya fasara komai ba. Amma yana gari na wayewa shikenan sai wannan abin duk sai ya dawo masa, kuma zai iya fasarawa. Da barci ya shagalar da shi, yanzu gari ya waye ya farka, sai kai, na yi mafarki wallahi na ga wani lambu a guri kaza, na ga wani dogon gida, na ga wata mata, na ga wani mutum mai kyawun kaya, na ga duk, sai ya fasara a wannan lokacin. To haka lahira take. Wannan zaman da muke yi, kasuwanci ne ko iyalai ne ko menene, sai ya shagalar da kai, shedan ya zo shagalar da kai gabaki ɗaya, ka manta. Sai ranan da ka mutu, in ka mutu nan fa kashafna anka me?
غطاءك.
Fa basaruka al-yawma Hadid.
حديد.
Allah ce sai mu kwaranye maka duk abin da ya faku gaba ɗaya, sai ka gane ashe gwalagwalai ne na basu. Fa basaruka al-yawma, ganinka a wannan rana sai zama hadid, mai kaifi ne. Komai ka gani kuma ba za ka istidraki ba, ka je ka riska ba za ka iya ba. Yanzu ne muke yi kanmu wa'azi dan mu gyara, dan mu dage. In dai wannan duniya ce, wallahi kowa tafiya zai, kowa tafiya zai. Ka shirya baka shirya ba, yi abin da zaka je ka samu sakamakon sa a gurin Allah subhanahu wataala ranar gobe alkiyama. Amma shedan ya zo ya sa mana gafla, sai ya sa kawai kwakwalwarka kawai duniya take kallo. Shedan matsala gare shi. Shi yasa a wace sura ne, Suratul Araf ne ko? A cikin Suratul Araf shedan cewa ya rantse ma Allah, ya ce Allah na rantse da kai, fa bima aghwayta meci.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Jamil. Kala Iblis ya ce, fa bima agwaitani, na rantse sakamakon ɓadda ni da kai Allah baka karɓe ni ba. Kun ga Iblisa shi lokacin da ya aikata laifi, ya aikata laifi, ya kuma sa aka aikata laifi, ya sa annabi Adam ya aikata laifi. Shi annabi Adam hana shi aka yi, shi kuma Iblisa sa shi aka yi. Shi ne ya sa malamai suka ce tarkul ma'amurati ashaddu khataran min fi'il al-ma'durat. Tarkul ma'murat, Iblis sa ce masa ake kai sujjada, aka ce masa yi sujjada ga annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ƙi saboda ƙin bin umarnin ya fi laifin ƙin aikata, misali aikata abin da aka hana ka. Shi Iblis ce masa aka yi wala taqrabu hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya, shi hana sa aka yi, shi kuma wannan sa shi aka yi. Saboda haka abin da aka sa ka kaki ya fi zama laifi fiye da wanda aka hana shi kuma ya aikata abin da aka hana shi. Dalilin da yasa kenan shi annabi Adam tun da hana shi aka yi kuma sai aikata abin da aka hana shi. Da kansa ya zo ce Ubangiji mun tuba, rabbana zalamna anfusana kaza kaza.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fatalaka Adam min rabbihi kalimat.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Kun gani shi annabi Adam da shi da matarsa cewa suke rabbana zalamna anfusana, Ubangiji mun zalunci kawunanmu, in baka gafarta mana ka jin kai mu ba za mu yi asara. Daga nan Allah fatalaqa Adam, sai annabi Adam ya karɓi kalimatin min rabbihi fataba alai, sai karɓi kalmomi daga ubangijin shi, shine rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu kawunanmu, fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya ce fataba alai, sai Allah ya karɓi tubansa. Amma Iblis shi bai nemi tuba, ce anzirni, qala anzirni ila yawmi ba'suna, cewa Allah ni tunda da ka la'ance ni saboda na yi wannan, ya ce jira kai min sauraro, ba ni so in mutu har a tashi alkiyama in ga wanda ya tafi aljanna, ba dai ka kore mu ba, to in ga wanda zai dawo. Allah ya ce to shikenan ku sauka, kamar yadda malai ya karanta, ku sauka da kai Iblis da Adamu da Hawwa da waye duk ku sauka ƙasa, ba za ku sake dawo mun ba sai da aiki. Iblis ya ki yayi, to shine yasa ya ce fa bima aghwaytani, Allah na rantse tun da ka batar da ni la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, ya ce tafarkinka wanda ake zuwa gare ka sai na zauna a kayinsa. Haka ne ko ba haka ba? Summa la'atinahum min bayni aydihim, ya ce zan zo musu duk wanda ya zo ta gaba sai na taushe shi, wa min khalfihim, wanda ya biyo ta baya sai na hana shi, wa an aimanihim, wanda ya zo ta dama sai ma na hana shi, wa an shama'ilihim, wanda ya zo ta hagu shi ma, wala tajidu aksarahum shakirin.
أيمانهم.
Yace mafi yawan ƴaƴan annabi Adam, mafi yawan su masu ɗumbun yawa, mafi yawan su ba za ka same su masu biyayya ba, ba za su biyayya ba. Wanda ka ji yayi godiya ai shine ya biyayya. Yace ba za su yi biyayya ba, ba za su bi ba. Kun ga wannan to wannan shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Ighasatul Lahfan min Masayid Shaitan, a cikin wannan littafi yayi tabbatutuwa akan sharri irin na shaitan. Yace ya zaune ta farkin, in ta gaba ka zo Ya taushe. In ta baya ka zo, ya hana ka. In ta dama ka zo, ya hana ka. In ta hagun ka zo, Iblis ya zo ne. To wannan shine shagalar da ya hana mu tunawa mu tsaya mu dage da bautar Allah kamar yadda sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina suke. Shi yasa Iblis ya hana mu. Amma kullum in ana gaya mutane sharri irin na Iblisa, Allah ya gaya ma Annabi Adam ya ce wannan makiyinka ne da shi kai da matarka. Ya dawo ce inna shaytana lakum adu, ya ce shaytani makiyinku ne, fattakhizuhu aduwa, ku riƙe shi maki. To amma kaga ba mu gane ba, shikenan sai muka shi ya sa mu a daki ya kulle. Dan dai Allah ya taimake mu bai ce ya zo ta sama ba, domin dukkanin rahama ta sama take zuwa. In dai da shedan Allah ya bashi dama ya zo ta sama, to wallahi arziki sai ya hana mutum kirki. In kana mutumin kirki sai ya hana ka arziki, sai dai ka bi ni tukunu zan baka arziki. Da sai ya dora maka rashin lafiya, duk wata masiba da sai ya dora ma, amma Allah ya ce ta sama ban bashi iko ba, saboda rahama da jin kai da tausayi duka ta sama suke zuwa. Shi yasa Allah bai ce ta sama ba. Saboda haka mu faɗaka wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu da sauransu. Ci gaba, Allah ya ce qalu wa qalu.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Ci gaba.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Jamil. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika maganar annabin Allah annabi Yakubu wajen tarbiyyar 'ya'yansa da yake, wanda ya kamata mu ma mu koya wajen sai 'ya'yanka a gaba ka dinga nuna musu hanyar Allah. To yanzu siyakin magana ya koma kan kayin Yahudawa da Nasara, wanda suke kiran mu su ma da'awa suke yi kamar yadda annabi Yakubu ya da'awa ya kira 'ya'yansa. To Yahudu da Nasara su ma suna nan suna da'awa mu dawo mu bi addinin su. Shine Allah ya ce wa qalu kunu hudan, Yahudawa suka ce kai musulmai ku zama Yahudawa, kamar yadda mushrikai, wani cikakken dan jarida ne a cikin Makka ana kiransa Abdullahi bin Suri, Ibn Suri, Suri dan jarida, abin da san ce dan jarida ne can ƙasashen Yaman, abin nan Sham yake tafiya je siyo jaridu ya zo din karanta mutane. Yace tunda annabi na karanta muku alqur'ani barin karanta muku jaridu, dan jarida ne. To shine ya ce ai wannan addinin da muke kansa na shirka, abin da muke yi shine hanya ta shirya, abin da annabi ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Yahuda kuma suka ce gaba ɗaya ku taho musulmai, ku taho ku zo ku bi aqida ta yahudanci. Nasara su ma suka faɗa, shine wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Allah ya ce a ce musu da mushrikai da Yahudawa da nasarawa, a ce bal millata Ibrahim hanifa, ba za mu bi ba sai dai aqidar da Annabi Ibrahim ya zo da ita ce musulunci. Kuma sannan sai Allah ya ce kuma wa qulu, ku ce amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah. Abinda ake so ku musulmai gaba ɗaya ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar da shi zuwa gare mu shine alqur'ani, Wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat. Mun yi imani da abin da aka saukar wa wannan annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Isma'ila, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub da sauran jikokin su ne al asbat. Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna, da abin da aka zo wa Musa da shi a Taura, da abin da aka zo ma Isa a Zabura, da abin da duk aka bawa dukkanin annaba, mun yi imani da shi. Min rabbihim, daga la nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu raba ɗaya daga cikin annabawa. To wannan ita ce aqidar musulmai, imani da dukkanin annabawa jumlatan a dunkule, da kuma imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mafas tafsilan shi kuma da dake da komai sai ka yarda da shi. Imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko wannan malami mai risala ai yayi ƙoƙari. Tauhidi ne a cikin risala, farkon ta tauhidi ne a cike. Yace al-imanu qawlun bil lisani, inji malam mai risala ta Abu Zaid. Yace wa ikhlasun bil qalbi wa amalun bil jawari. Yace imani abubuwa guda uku. Yace na farko sai ka furta da bakinka ka ce ni na yi imani, na yi musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi. Sai ka yi wannan, harshenka ya faɗa. Wani harshen sai yana faɗa saboda ya ga kibiya ko ya ga bindiga sai ya faɗa. Sai ya ce sai ya zama ta ikhlasun bil qalbi, ya zama ta tsintsa ka yi shi a cikin zuciyarka, ba don kowa ba, ba don ka samu kuɗi ba, ba don samun ɗaukaka ba, ba don shahara ba, ba don a sa a baka mulki ba, ba don kawai don Allah ka yi shi. Sannan wa amalun bil jawari, sai aiki, sai ka hada da aiki. Abubuwa guda uku da sai sun haɗu, su ne ake ce musu imani. Yace yazidu bi ziyadatil amali wa yanqusu bi naqsiha fa yakunu fiha naqsu wa biha ziyada, inji mai risala. Yasa ki ce wala yakmulu qawlul imani illa bil amali. Yace duk imanin ka ba zai cika ba, ya ce sai kai aiki. Babu imani sai mutum yayi aiki, inji malam mai risala, ko maganar Allah ce, maganar Ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wala qawlun wa amalun wa niyya. Yace sannan ya ce wala qawlun wa amalun, sai ce illa bi niyyatin. Dan ka ce kayi imani bai cika ba, don kayi aiki imanin bai cika ba, sai da niyya tukunna, sai da kyakkyawar niyya. Kamar yanzu kafiri wata ko da an firgita shi sai ya ce na yi imani, aka gan shi yana sallah amma zuciyarsa bai yadda ba, kaga imani bai yi ba. Sai ya sake cewa, in ji mai risala, ya ce wala qaulun wala amalun wa amalun wa niyyatun, sai ce illa bi muwafaqati sunnati. Ba haka ya faɗa ba? Ya ce dan ka ce ka yi imani da baki, sannan kuma ka yi aiki a aikace, ka yi sallah, ka yi haji, ka yi zakka, ka yi menene, bai cika ba, sai ka yi niyya. Ya ce kuma sannan ka kudura da gaske lallai imanin na yadda, na yadda da Allah, na yadda da manzon Allah, na yadda da annabawa. Ya ce imani bai cika ba illa bi muwafaqati sunna. Duk abin da zaka sai ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai bai dace da sunnar Manzon Allah ba, to imani bai cika ba. To shine a nan Allah ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila, shikenan ku imani da Allah da imani da manzanninsa gabaki ɗaya dunkule, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafsilan, daki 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 daki. Kai sallah, kai imani ne, kai azumi imani ne, kai kaza imani ne, kama bakinka harshe imani ne, zaman lafiya imani ne, sada zumunci imani ne, yi wa iyaye biyayya dole imani ne, duk abin da imani ne. Wannan su ne tafsilan duk abin da shari'a ta zo da su. Kar ka zo da wani abu wanda ke shari'a ba ta zo da shi ba, sai ka ce ai na yi imani da baki, sannan kuma na aikata aiki, sannan na yi niyya, amma abin ya saba ma sunna, to baka imani ba, imanin ka bai cika ba. Haka mai risala ya faɗa, kowa ya je ya karanta. Suka ce mu musulmai ne, ci gaba.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa in amanu, in dai suka yi imani kamar yadda muka faɗa a baya, ya zamanto qaulun wa ikhlasun bil qalbi wa amalun bil jawarihi, to wannan shine ake ce masa imani. To in suka yi imani su ma Yahudu da Nasara, kun ga cikin kiran mu suke ta yi, ku taho. To qalu kunu hudan, Nasara suka ce ku zama Yahudawa, da haka suka dinga faɗa. Jiya suka ba wanda shiga aljanna ba sai dai ba Yahuda, sai dai ba Nasara, saboda haka musulmi ku taho. To har yanzu Yahuda da Nasara da a wannan suke wannan kiran suna yin sa aikace suke yin su yanzu. Yanzu in aka dobi makarantun Yahudu da Nasara, babbar makaranta ta Yahudu da Nasara, da duka a cikin talabijin suke nunawa, a dan faɗa kaɗan a rediyo, aka dawo talabijin ana ɗan nunawa. Sannan aka to yanzu gashi ya zama babbar makarantar su ita ce wannan wayar da take hannun mu yanzu. Babu irin barnar da babu ita a cikin wayar nan yanzu, babu barnar da babu a cikin wayar nan. Kuma wallahi akwai wani hadari da taba ganin sa, ina fata Allah ya tsare ni da shi, Allah ya tsare ka da shi Alaramma, Allah ya tsare mu da shi duka gaba ɗaya. Wani hatsari ne da na gan shi a karance, na ga malamai sun faɗe shi, hatsari ne zan faɗe shi. Shine mutum ya dinga aikata wani abu a ɓoye, Allah yana ganin sa yana aikatawa, amma shi so yake mutane kasu san yana aikatarwa. A cikin wayar yana aikata wani a ɓoye, mace ko namiji. To malamai suka ce irin wannan shine Allah yake ɗauke shi fuju'a, sai maza sai Allah ya ɗauke shi a lokacin da bai shirya ba. In ka ce za ka yi ma Allah dabara, za ka yi munafurci a cikin waya, wani bai sani ba, ba ka so matarka ta gani, ba ka so ‘ya'yanka su gani, ba ka so abokanka su gani, ba ka so kowa ya gani, can ka an yi duk abubuwa irin waɗannan barna ɗin ka jo kana boyewa. To Allah subhanahu wa ta'ala sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna.
حيث لا
Allah ce tala sai mun fisga ka, sai mun mata, sai mun kama ka ta yadda baka sani ba. Na tsoraci wannan kalma da na ga malamai suka ce anan ne sai Allah ya mutum mutuwa ta fuji'a, bai shirya ba, sai a ce ciwon ciki awa ɗaya ya mutu, sai a ce ciwon kayi awa ɗaya ya mutu, sai a kaza ya yi mutu, sai a ga su nan dai abubuwa. Ba wai mun ce mutuwar fuji'a, in mutum ya mutuwar fuji'a ba karɓaɓɓe ne a gurin Allah ba, amma wannan malamai sun faɗi wannan magana, sun ce in dai zaka dinga munafurci ma Allah a ɓoye, to shi kuma zai maganin ka. Wannan wayar haɗari ce, saboda haka wallahi ku mai da kowa mai da hankali. Duk abin da yake ba daidai ba ka sani, duk abin da yake ba daidai ba ka sani, ka yi ƙoƙari ka yi mujahadatu nafsi wal hawa. Jihadi yanzu jihadun nafs, jihadun nafsi wal hawa, ka yaƙi ranka da san zuciyarka, ka yi ƙoƙarin yaƙin su. Yanzu jihadi ya komo jihadun nafsi wal hawa ne kawai. Amma wayar ɓarnar da yake cikinta ba kaɗan ba ne ba, ba kaɗan ba ne. To saboda haka Allah yake cewa su kansu in sun yi imani irin imanin ku sun gane, faqad da wa in tawallau, in suka juya baya, fa inna ma fi shiqaq, suna cikin shakiyanci. Amma fasayakfikum Allah, Allah zai isa maka da sharrin su. Fasayakfikum Allah, Allah zai isa maka da sharrin masu sharri. Duk wanda ya nufe ka annabi da sharri, Allah zai isar maka. Wayansu malamai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kiya, suna zuwa suna kula da shi saboda masu ta'addanci ana nema akan shi, aka sauko dona ya ce kowa ya tafi gidansa ko ba ne ne. Allah ya ce fasa ya kafi ka humullahu. Shikenan baka yi aiki da ita ba, sai a rubuta a jikin gida ka ce wa Allah tsere da kai, ka rubuta a jikin mota a ce fasa fi humullahu, shikenan. Ba haka ba ne ba. Allah ya ce fasa ya kafi ka humullahu, in dai ka koma wa Allah a cikin zuciyarka, to Allah yana tare da kai. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana tare da shi. Duk wanda Allah yake tare da shi ya tsira. Malam Sha'arawi, jiya na fassara abin, na karanta abin da faɗa Sha'arawi a Misri, yace la taqlaq wa la takhafu min tadabiril bashari, fa aksa ma yastati'una tanfiza hukman lahi wa iradatihi.
Ya ce daga yau in dai ɗan adam ne zai tsaya shirya maka wani iskanci ko hasada ko cin mutunci ko wani makirci, ɗan adam suka zauna, ko a hana ka wani abu, ko a yi maka wani keta, ko a yi ma wani abu, ya ce kar ka ma ji tsoro, kar ka ji tsoro. Ya ce mafi ƙarshen abin da ɗan adam ya zauna ya ƙulla maka, iya ƙarshensa ya ƙulla maka abin da Allah ya hukunta shi a kayinka ko kuma ya ƙaddara shi a kayinka. Amma duk abin da Allah bai hukunta a kayinka, bai kaddara, wallahi ba abin da ya same ka, ba abin da bai same ka. Fasa ya kafi ka humullahu, Allah ya isa maka da sharrin kowa annabi. Sannan mu mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya isa mana da sharrin kowa. Duk wani mai sharri ya je ya maka sharri, kwantar da hankalinka, koma wa Allah bashi. Wa huwa samiul alim, Allah shine as-sami, shine al-alim, ya sifatu da wa'annan sifofi. Yace sibghatallah, addinin Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yafi Allah kyakkyawan addini? Wani addini ne yafi addinin Allah kyawu? Wa nahnu lahu abidun, alhali mu masu bauta ne ga Allah, bayi ne ga Allah. In an ce sibga, as-sabagu shine masu irin rini din da rini rini. To mu ɗauka irini din ma, duk wata kala da ka sani a duniya gaba ɗaya Allah ne ya kawo ta. Akwai fari, akwai baki, akwai ja, akwai yalo, akwai shudi, akwai kore, akwai wane ne, akwai bulu, duk gaba ɗaya akwai combination, duk gaba ɗaya wannan kalar nan da kuke gani, wallahi in ka je aljanna sai kalar da baka taɓa gani ba sama da guda 1000, sama da 1000 kala. Wa fi Allah sani wa ya kawo kala? Ba Allah ba ne? To abin da yake nufi, shi sa malamai suka ce an ci sibghatullah sai addinin Allah. Abin da ake nufi da sibgha a rinin Allah shine irin uniform da ake yin sa. Kamar a makarantarka zaka ga rinin uniform iri ɗaya ne, ba haka ba ne ba? In an ce wacce makaranta sai ga uniform ɗin iri ɗaya ne. In ka je wacce makaranta sai ga uniform ɗin iri ɗaya ne. To abin da Allah yake nufi, haka addinin Allah ke in uniform, haka Allah ya yi shi. Duk wani musulmi haka suka gaba ɗaya, musulman duniya haka suka cikin uniform iri ɗaya, babu bambanci. Kamar makaranta ce, in ka zo da uniform na wata makaranta sai a ce korar ka za a ce kai tafi. To mu uniform ɗinmu na addinin musulunci gaba ɗaya bai ɗaya yake. Masalul mu'minina fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim masalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bisahari wal ɗaya muke, duk musulman duniya gaba ɗaya muke. Saboda haka abin bautan mu ɗaya ne, shine Allah. Littafin da Allah ya sako mana shi ɗaya ne tallinta Alƙur'ani. Annabin mu wanda aka ce mu bi shi daki daki shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran annaba an ce mu imani da su a dunkule kawai, ka ce na yarda duk abin da suka zo da shi, na yarda, ko ma ban san me suka zo da shi ba, na yarda kawai, na yarda. Amma shi nan manzon Allah abin da ya zo da shi na yarda da shi, amma abin da ya zo da shi daki daki sai na yi aiki da shi. Musulmai ɗaya muke, to sai dai mu ne muke ta rarraba kawunan mu aikin banza. Duk wanda ya ce shi musulmi ne a zahiri shi kenan, ko ya zama to ba musulmi ba, ba mumini ba a ɓoye ba, ba ruwanka da wannan. In dai mutum ce ni musulmi ne kawai shi kenan, jininsa ya haramta, cin mutuncinsa ya haramta, yi masa gulma ya haramta, cin dukiyarsa ya haramta, haɗin kai da shi kuma ya zama dole saboda ya ce ni musulmi ne. Babu ruwanka da wani abin da ya buya. In imani a ɓoye yake, Allah shi ne yake da burgamin mazubin imani, ya san imanin kowa, wanda sai ranar da zaka mutu ranar Allah zai ga mala'iku ya ce wani ayyukan da ya karɓaɓɓu ne a guri na sannan ya ga mala'iku ba sani ba, rubutu suke amma ba san alimun da zati sudur, shi kaɗai ne san abin da ke cikin kiransa. Amma duk wanda ce shi musulmi ne bai ɗaya ne kowa, da musulmin China da musulmin Rashi da musulmin ina ne duka gaba ɗaya, da na India da na ina duka gaba ɗaya ɗaya muka yi uniform, shine sibghatul lahi. Addinin Allah ɗaya yake, shine addinin Allah. In ka ce ƙungiya ce kake ƙungiya, sai dai aiki kake. Ai ƙungiya wai yin ƙungiya ai ba laifi ba ne. Abin da ake cewa ƙungiya, ƙungiyar ƴan dako, laifi ne su haɗu su haɗa kansu su yi dako? Ƙungiyar masu yasan masayi, in ka zo Kano za ka zo ka da ƙungiyar masu sharar masayi har da lasisi. Ƙungiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar direbobi, Ƙungiyar kaza kaza. To su ma masu addini in suna so su yi aiki suka ce ƙungiyar mu kaza, shikenan. In dai ba ta sunan ya saba, shikenan abin da ake buƙata. Dan ai aiki da ƙungiya ana yin ta don ai wa addini aiki ne. Amma shi kan musulunci sibghatul la uniform ɗaya ne duk gaba ɗaya, uniform gaba ɗaya duniya ɗaya muke, babu wani wanda ya fi haka Allah ya faɗa. Kuma sannan mu masu bauta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ci gaba ko lokaci ya shi? To sai mu tsaya a nan, inda tambaya sai mu amsa. Ko da yake ga wata tambaya guda ɗaya da wani ya tambaye ni a nan, ina zo sai wani ya min wata tambaya ya ce da Allah yana so in amsa. To ko da ba a rubuce take ba, na ga ya kamata sai a amsa. Jiya ne sai suka waye gari ba suna sahur, suna cikin sahur sai suka ji ana sallah a wani guri. Yana cikin sahur sai suka ji ana sallah, liman na karanta Fatihatul Kitabi ko sura. To shine sai suka bar cin abincin, suka shiga cikin damuwa cewar azumin su yayi ko bai yiwu ba. To a cikin sharuɗan azumi, daga cikin sharuɗa na azumi akwai abin nan, akwai mantuwa, mutum yana iya mantuwa, akwai mantuwa, akwai kuma jahilci, mana annisyan wal jahal. To magana akan jahilci zan yi, ba akan nisyanu ba, akan jahilci. Jahilci sun kasa shi kashi biyu, akwai aljahlu bil hukmi, akwai kuma aljahlu bil waqti. Saboda haka kowa ya saurari abin da faɗa. Wannan magana ce ta gaskiya, kuma malaman gaskiya sun faɗa tun farko, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa guda biyu sun samu, aljahlu bil hukmi wal jahlu bil waqti. Jahlu bil hukmi shine ka jahilci hukunci, kamar Adai bin Hatim Abba'i, wani sarki ne, shugaba ne na wata kabila, kamar a ce digaci ne na wata kabila a cikin garin Madina, wanda amma zuwa suka yi labarin sa na taɓa yin sa a gurin tafsiri a nan majalisin da daɗewa. To Adai bin Hatim misali digaci ne na al'umma, yana da al'umma a can unguwarsa, duk mabiyansa ne. Sai Allah ya saukar da wata aya a cikin Alkur'ani, ya ce menene ce? Kulu wa shrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min ad-danas.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Ya isa. Allah ya ce in magariba ta yi ku ci abinci, ku yi buɗe baki, ku ci gaba da cin abinci. Ku yi ta cin abinci har sai farin zare ya bayyana muku a cikin bakin zare daga alfajiri. To shi yana faduwar manzon Allah ana faɗin haka aka ce sai farin zare ya bayyana muku ga bakin zare. Da yake shugaba ne, da ya koma wa unguwarsa ya ce an saukar da Alkur'ani. Allah ya ce mu yi ta cin abinci bayan mun sha ruwa, mu yi ta cin abinci cikin dare, mu yi ta mu'amaloli da iyalanmu har sai farin zare ya bayyana, mun gane farin zare a cikin bakin zare. Ya ce to saboda haka kowa a cikin ku ya je ya nemo wani zare wanda aka rina shi baki dunkule guda, ya nemo fari dunkule guda, sai ya zo sa a ƙarƙashin fulo ko a ban kaɗan tabarmansa sai ya ajiye, sai ya dinga duba lokacin da ya gano farin. Cikin lokacin babu fitila, ba lantarki, babu fitila wancan lokacin, a cikin duhu mutane suke. To sai su yi ta cin abinci a unguwarsa da shi da mutanensa har sai ka zo ka daga bankaɗe. In ka zo ka daga ba ka gano farin ba, shi ka sai koma ta cin abinci. To ba sai gari ya waye ba ka gane farin ba? To sai gari ya yi ta sai ya gane ga fari ga baki. Rannan sai zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce kun yi kuskuren fahimta. Ai Allah ce min alfajiri, min alfajir din shine bayanin abin da aka ga muku. Ma'ana sai kun gane wayewar gari a cikin duhun dare. Abin da ake nufi sai kun ga gari ya fara ya wayo, farin wayewar gari, ma'ana alfijir ya tsago. In kun ga haka shine farin zare a cikin bakin zare, bakin zare shine duhu, ba ku gane ba ne, shine aljahlu bil hukumi. Suka jahilci hukunci, amma duk sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu rama ba, bai ce su rama azumi ba, saboda sun jahilci hukunci. Shi kuma aljahlu bil waqti, Asma yar gidan Sayyidina Abubakar ta faɗa da kanta, ta ce da kayinta, ta ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girgije yakan zo, girgije gajimare hadiri ya taso ya rufe mana filin samaniya ta yamma, sai mu yi tamanin magariba saboda babu agogo, babu kaza, babu kaza, ba kaza, ba busala, babu busala, har sai mu sha, sai mu buɗe baki mu sha ruwa.
Wani lokacin sai a ce ai rana ta fito. A kai kun sha ruwa, amma yanzu ga hadiri ya kwaranye, ga rana ta ɓullo. Ta ce zamanin manzon Allah bai taɓa ciya mu rama ba. Sayyidina Umaru, lokacin bayan manzon Allah ya yi wafati sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar shi ma ya yi wafati, ya hau shi ma ya yi wafati. Lokacin Sayyidina Umar shine shugaba, amirul mu'minin. Wata rana a watan Ramadan aka yi hadiri ya rufe yamma, gaji mare duk ya rufe yamma. Mutane duk suka ce ai ya amiral mu'minin, ai rana ta faɗi. Ran shi ma ce ai rana ta faɗi, a kawo abinci. So kawo su suna buɗe baki, suka yi buɗe baki. Bayan an yi buɗe baki, hadiri ya kwaranye, sai aka zo ana da ya ce ya amiral mu'minin, zo ka leka ga rana ta dullo. Ya duba ya ce eh lalle ko. Ya ce to Allah ne ya ce da mu ya shayar da mu, ba salama azumin ba. Shine aljahlu bil waqti kenan. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka da asubahi, in dai har ka makara ko kuma wani dalili ka jahilci lokaci, ka ci abinci, sai ka ji an ce ana sallah, Allah ne ya ciyar da kai. Kawai kai dai abin da ake so, ɗage hannunka ka wanke. Ko wasu mutane suka ce wai ka karasa, ba wanda ya ce ka karasa. In aka bar mutane su karasa, ai mutunci zai koshi. Kar ka karasa, kawai sai ka ce shi ka gode wa Allah, amma ka jahilci lokaci, amma azumin ka yana nan. Ina fatan kun gane.